Haka barkamu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda aka sani, wannan shiri ne da kan gayyato muku masana da ƙwararru ta fuskoki daban-daban da suka haɗa da 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki, tsaro, sarakuna, malaman addini, inda muke tattaunawa akan batutuwa daban-daban, duka kuma da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Kamar kullum, sunana Umar M. Gombe wanda na saba jan ragamar shirin. To a yau ma kamar kullum za mu yi duba ne akan wannan tirka-tirka da taƙaddama da cece-kuce da ya ɓarke tun bayan da aka sanar da wani babban taro da za a yi na mahaddata Alkur'ani, wato Quran Convention a Najeriya, ake samun cece-kuce ta ɓangarori daban-daban. To a yau za mu yi duba akan wannan maudu'i har ila yau, wanda za mu kalli addini, haɗin kai ko siyasa. Shin ta wace fuska za mu iya kallon taron? Duk ya haɗa waɗannan fuskoki gaba ɗaya ko kuwa akwai inda aka samu raunin fahimta? To domin tattaunawa kuma akan wannan maudu'i wanda a yanzu haka kamar yadda na faɗa shine wanda ludayinsa ke kan dawo, mun samu baƙuncin babban malami kuma ɗan gwagwarmaya, har ma za a iya cewa ɗan siyasa ne a lokaci guda, wato Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, wanda yake matuƙar ba da gudumawa ta fuskar da'awa a ƙasarmu ta Najeriya har ma da maƙotan ƙasashe. To a akramakallahu, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To malam, akwai batutuwa daban-daban da za mu iya kallo a ƙarƙashin wannan tattaunawa wanda ta haɗa da haɗin kai da kuma irin yadda ake samun matsaloli bayan mutuwan manyan malamai da suka bautawa addini ko suka yi hidima ga addini. Amma kafin wancan, bari mu kalli wannan matsala ta Quranic Convention wanda tun baya ga sanar da wannan taro ake ta samun cin karo da juna. Amma wani zai yi mamakin yadda hankali ya karkata ga ƙungiyar Izala, wanda kuma bisa ga dukkan alamu ba ma ita ce ta shirya wannan taro ba.
Gaskiya ne. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wa sallallahu ala nabiyil karim. ‘Yan uwa masu sauraron mu daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina wa kowa fatan alkhairi.
To wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dangane da wannan matsala ta taron Alƙur'ani, wato alhamdulillahi, kowane mutum yana da irin tasa fahimta, kuma kowa yana da yadda yake kallon al'amura.
Haka ne.
Ina ba mutane uzuri, wala Allah yadda aka kira sunan taron ne abin da ya fara hargitsa mutane.
Yawwa.
Domin kalmar festival, festival kamar yadda masana harshen suke faɗa, wato wani biki ne mai maimaituwa duk shekara, kuma biki ne da ya fi kusa da sharholiya ko kuma holewa.
Gaskiya ne. Haka ne. Gaskiya ne.
To wannan kalmar da aka kira, to idan shugaban ƙungiyar Izala na ƙasa, Fadilatu Sheikh Dr. Abdullahi Bala Lau Hafizahullah, idan ma ya yi kuskure ko ya yi tuntuɓe, a misali, ya yi kuskure ko ya yi tuntuɓe wajen kawo wannan kalmar da ba ita ta dace ba, a to ai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum khata'un.
Sallallahu
Annabi ya ce dukkan ku masu kuskure ne.
Gaskiya ne.
Ya ce dukkan ku masu kuskure ne. So cire ko tsame shugaba Bala Lau a cikin wanda za su yi kuskure ba mai masa adalci ba ai.
Gaskiya ne.
Idan haka mutum ne yana daidai yana kuskure. Kuma daga baya, kamar yadda bayani ya zo a cikin ɗaya daga cikin karantarwa da shi shugaban ya yi tare da babban sakatarensa na ƙasa, Fadilatu Sheikh Dr. Kabiru Haruna Gombe, ai sun yi bayani da fashin baki akan wannan kalma, cewa sun samu shawarwari daga manyan malamai a canja ma wannan taro suna daga Quranic Festival a maida shi Quran Convention ko Quran Conference da sauransu.
Gaskiya ne.
Kuma kafin wannan conference ɗin, ai akwai wasu matasa masu albarka da suka yi taro a National Mosque na babban masallacin ƙasa, suka yi Quran Conference wanda aka tara mutane da dama mahaddatan Alƙur'ani don kowa bi ma'ana a nishaɗantu da Alƙur'ani.
Gaskiya ne.
Shi Alƙur'ani karanta shi addini ne. A taro a karanta Alƙur'ani abu ne wanda bai saɓawa addini ba.
Gaskiya ne.
Domin hadisi ya tabbata cewa mashtama qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa tadarasunahu bainahum illa nazala alaihimus sakina. Dole hadisi an san shi.
Gaskiya ne.
Mutane ba za su taru a wani ɗaki ba suna karanta littafin Allah Alƙur'ani, suna darasinsa a tsakaninsu, face Allah ya sauka musu da natsuwa.
Gaskiya ne.
So taruwa a karanta Alƙur'ani baya zama laifi. Abu ne wanda yake yana da asali in wannan ake magana. Sai dai kila akwai abubuwan da yanayin al'adun ƙasarmu ba mu saba da shi ba.
Haka ne.
Misali, usulubinmu na koyon Ƙur'ani yana iya saɓawa da na ƙasar Yaman ko na ƙasar Saudiya ko na ƙasar Bangladesh.
Na gane.
Ko wasu mutane suna da hanyoyin da suke bi. Duk da dai mu Najeriya Allah ya taimaka shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau da aka ji wannan sanarwa a bakinsa, ai almajirin tsangaya ne. Shi ma almajirin tsangaya ne. Sheikh Kabiru Haruna Gombe ai almajirin tsangaya ne. Dukkan muna almajiran tsangaya ne. Duk wani wanda za ka gani almajirin tsangaya ne. Sai dai akwai wanda ya ci gaba da wannan labi na tsangaya, akwai kuma wanda ya shiga wani layin na neman littafai ko wasu ilmummuka daban-daban. Amma dukkan mu ai Alƙur'anin ne muke taruwa a kansa, kuma shi ake magana.
Gaskiya ne.
To cewa Quranic Convention, Quranic Festival, lokacin da wannan magana ta zo min, na kalli abun a matsayin wani abu da ya zo wanda ni ban san shi ba. Ban saba ana yin sa a garinmu ba.
Gaskiya ne.
Ban taɓa ji ba.
Gaskiya ne.
To wannan ya sanya sai na kalle shi da kallo daban-daban. Na Ni kaina, tare da cewa ni na iya cewa jigo ne ni a ƙungiyar Izala.
Kai kanka ma. Gaskiya ne.
Jigo ne ni a ƙungiyar Izala, ba zan cire kaina ba.
Gaskiya ne.
Don haka a wannan lokacin na san muna da jagorori.
Haka ne.
Kuma duk abin da suka zo da shi ba mu gane ba, muna bin hanyoyi don mu binciki ya abin yake.
Gaskiya ne.
To abin da nake fahimta bayan na ta binciken su waɗannan shugabanni, wasu abubuwan suna faɗuwa, wasu kuma ba su faɗuwa.
To, na.
Waɗanda za su faɗu shi ne.
Yawwa, to za mu so Faɗin, eh.
Waɗanda za su faɗu. Wato son a haɗo makarantan Ƙur'ani da sama musu haɗin kai. Idan ana magana haɗin kai, wani sai ya ɗauka ana so ne a haɗu da ɗariƙa da Shi'a da kaza.
A zama abu ɗaya.
Ba za a iya zama abu ɗaya ba, kowa da nashi fahimta. Ai da abu da fahimtar ɗaya ce za a ga ana tafiya tare. Wanda fahimtar ta saba za a ga suna gefe, kowa yana gefensa. Izala da Izala ba ana da ɗan saɓani ba?
Akwai.
Izala wani, Izala tu da ake ta magana.
Gaskiya ne.
Ɗariƙa ba Ƙadiriya, Tijjaniya duk ba ga su ba.
Eh, sosai.
Amma wannan abin da ake magana na Alƙur'ani, dukkan mu Alƙur'anin ya haɗa mu. Dukkanin ƙungiyoyi sun yarda da wannan Ƙur'anin da cikarsa, banda ƙungiyar Shi'a. Waɗanda suke da saɓani Ƙur'ani bai cika ba su ne 'yan Shi'a. Kamar yadda suka faɗa cewa innal Qur'ana allazi ja'a bihi Jibrilu ila Muhammadin 17,000 aya. Cewa wai Ƙur'anin da Jibrilu ya kawo Annabi Muhammad ayoyi ne guda 17,000. So kaga mu kuma Ƙur'anin mu 6,000 ne da 600 da 'yan kai da ake da saɓani gwargwadon yanayin riwaya. Almuhim, abin da nake so in kawo a nan shine ɗariƙar Tijjaniya, ɗariƙar Ƙadiriya, Izala, wani Izalatu da kowace ƙungiya a Najeriya, Yarbawa ne, Hausawa ne, Fulani ne, Bare-bari, dukka mun yi ittifaki mun yadda da wannan Alƙur'anin guda ɗaya. To shi Alƙur'anin ne ake so a shiga ƙarƙashin inuwarsa a taro makarantar shi. Ba wai za a zo ba ne a ta karanta alhamdulillahi rabbil alamin, ba haka ake so kaɗai za a yi ba. A'a, za a gabatar da muhadarori da lakcoci da ƙasidodi falalan makaranta Alƙur'ani.
Wato ma in na fahimce kama yawanci masu sharhi kan taron ba su ma fahimci me za a yi a gurin.
Abu uku ne ya faru zuwa huɗu. Abu na ɗaya, akwai masu jin haushin shugaba Bala Lau a matsayinsa na Sheikh Abdullahi Bala Lau. Don haka da zaran ya zo da wani abun da ya saba musu ko gaba ce da suke iya cin mutuncinsa, wannan za su yi. Akwai wannan.
Na'am, ɗaya kenan.
Eh, akwai waɗanda abu ya ɓata musu rai saboda rashin fahimtar maganar shugaba Bala Lau. Misali, almajiran tsangaya 'yan uwa, malamanmu, suka ga an ce karatunsu na gargajiya, wanda kalmar gargajiya kamar da aka yi ta fashin baki tana nufin abin da aka saba daga iyaye da kakanni, ba kalma ce ta cin mutunci ba. Duk mun yi bayani, wanda yake da kuma abin nan ɗin ganewa, rabon ya gane ya gane. To wasu wannan shine abin da ya tunzura su suka yi ta maganganun da suke yi. Wasu kuma suna da saɓani ne na abin da ya shafi ko siyasa, don haka suna da Ganin cewa ƙila waɗannan malaman ba su tare da su a siyasance. Da haka duk lokacin da malaman nan suka zo da wani abu, musamman aka munana mashi zato ko fahimta, to sai su yi amfani da wannan dama su yaɗa wannan, su faɗaɗa wannan saɓanin. Duk an samu irin haka. Sannan daga ciki akwai waɗanda suke da bambancin aƙida. Yau da za a samu wani abu, musamman in ya shafi wanda yake da fahimta ta sunna, ya zo da wani abun da ba a fahimce shi ba, babu wanda ya fi azazzala wannan abu irin masu aƙidar Shi'a da irin 'yan tatsine. Irin waɗannan ƙungiyoyi sukan yi amfani da wannan dama wurin cin mutuncin malamai da ainihin neman baƙanta su da dai sauransu. So abin sai ya taru, sai ya cakuɗe. Duk da cewa daga cikin Izala, kuma Izalar ma ta shi shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau, ƙarƙashin jagorancinsa akwai waɗanda ba su fahimta ba. To su kuma wanda ba su fahimta ba a ƙarƙashinsa sun kasu kamar gida biyu ne.
Suwa?
Eh, kamar gida biyu. Gida na farko waɗanda suka ɗauki matakin tunda ban gane ba, bari in yi shiru da baki na in nemi bayani. Eh, muna cikin duk wannan. Ba mu gane ba muka ce to bari mu yi shiru ma nemi bayani. Tunda akwai hanyoyin samun bayanin.
Waɗansu kuma suka
Waɗansu kuma sai ransu ya ɓaci, har ma akwai wanda suke ganin kamar Ƙur'anin ne za a wulaƙanta. Ma'azallahi a ce Sheikh Abdullahi Bala Lau wanda ya ba da rayuwarsa gaba ɗaya don hidima Alƙur'ani da sunna, kuma ya dawo ya wulaƙanta Alƙur'ani, ai abu bai daidai da ba abu ba ne da ake sa ran haka ɗin ya faru. So don haka ransu da ya ɓaci, su ma suka yi maganganu duk gaba ɗaya. Shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau ya ce duk ya yafe wa kowa. Amma ga yanda bayani yake, ga yanda bayani yake, ga yanda bayani yake.
To amma malam, mu ɗau gaɓar da ake ganin siyasa ta shigo cikin wannan al'amari. A irin binciken da kai na kai tsaye da bayan fage, ka gamsu cewa babu siyasar, don wasu na nuna cewa taro ne za a yi na roƙa wa Tinubu tazarce na a 2027.
Manzon mu Annabi Muhammad ya nuna mana haƙƙin daga cikin haƙƙin musulmi akan musulmi, idan ya rantse ka barrantar da shi.
sallallahu alaihi wasallam Oh, no.
Idan musulmi ɗan uwanka ya rantse, ka barrantar da shi. Ya ce ya rantse, to kai ƙoƙarin kuɓutar da shi, kar kai ƙoƙarin jefa shi cikin wani halin kakani kai.
To, na kamar yaya kenan?
Yawwa, babban malami sakataren wannan ƙungiya ta ƙasa, Sheikh Kabiru Haruna Gombe, siyasa a cikinsa. Wallahi yana faɗin wannan kalma, zuciyata ta wanke. Ai musulmi malami irin wannan na duniya, menene Sheikh Kabiru Gombe bai da shi a duniyar nan? Ka barrantar da shi, sai ka yadda cewa abin da ya rantse a kai haka yake. Baya halatta musulmi ya rantse sannan kuma ka ƙaryata shi, kuma ba tare da wani dalili ba.
Gaskiya ne.
Ina wancan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin Annabi Isa, Isa ibn Maryam ya ga ra'a rajulan yasriq, ya ga wani mutum yana sata, ƙiri-ƙiri sata yake, gashi ya kama shi yana sata, kuma ya ma yi satar.
To.
Ya ce a tasrik, yanzu kai sata kake yi? Sai ya ce ya rantse da Allah wanda ba abin bauta bisa cancanta sai shi, ba sata yake ba.
A'a.
Sai Annabi Isa ya ce amantu billahi, to ni kan na yarda da Allah da ka rantse da shi, wa kadhabtu aini, na ƙaryata ido na.
Allah.
Ashe kaga kenan me ake so a gwada maka? Idan mutum ya ce ya rantse da Allah, wannan ɗaya ne daga cikin dalilai cewa na rantse da Allah. Sannan malaman nan sun yi bayani kuma an fito da wanda suka ɗauki nauyi. Ba laifi ba ne ɗan jarida mai albarka Umar Gombe, zan yi wani program ka ɗau nauyi.
Ba laifi ba ne.
Kuma ko da kana siyasar.
Gaskiya ne.
Kuma duk waɗanda suke yanzu misali ba ga Sheikh Sani Yahaya Jingir, dattijan malami, ai kaga gashi zai yi taro na launching shi ma nashi ɓangare.
Gaskiya ne.
Kaga ba za mu zo mu laƙa mai mu ce launching ne na siyasa, baya halatta.
Gaskiya ne.
Mu riƙa mutu mu koyi mutunta juna. Abin da yake so yayi yayi, kai ma abin da kake so kayi kayi. Da irin wannan gaba muke kira ga malaman mu, ba buƙatar soke-soke.
To, na'am, ban san kawo yanzu ko kana daga cikin malaman da suka karɓi gayyata zuwa wannan taron ba, dan na ga wasu fayafayen bidiyo da aka yi ta yaɗa cewa kai gwamnati ta ce ban da kai cikin waɗanda za su je wannan taro, ba ma kai kaɗai ba, an lissafa malamai da yawa da aka ce kada a kuskura a gayyace su zuwa wannan taro.
Ni ma yadda ka ji wannan haka na ji, wani ɗan uwa ne, ɗan uwa na wa'azi, duk da dai masu faɗa cewa aƙidarsa ya aƙida ce ta Shi'a. Bi ma'ana yana kan aƙidar Shi'a, to mu kuma Ahlus Sunna mun yi hannun riga da wanda ke kan aƙidar Shi'a.
Gaskiya ne.
Cewa an lissafa daga ciki akwai sunana, Wato haɗa wani Ibrahim Aliyu Kaduna baya cikin wanda za a gayyata saboda anti-government ne, kaza kaza. Za a ga a wata hutuba na yi ƙarin bayani, na yi tsokaci. Abinda nake faɗa shine, na farko dai, cewa babu sunana a ciki ba laifi aka yi ba. Dan babu dole idan wanda suka shirya wani taro, ko gwamnati ko wanda ba gwamnati ba suka shirya, ba dole sai sun gayyace ni ba.
Gaskiya ne na
Ba wajibi ba ne. Yanzu ka shirya taro baka gayyace ni ba, bai kamata in ji haushinka ba. Babu wajabci. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, wannan bawan Allah da ya wannan magana, mu a gurinmu bai zama amintaccen da za mu yarda da bayaninsa ba. Dan ba mu san ina ya samo bayanin nasa ba. Cewa mu an ce ban da mu. Suwa suka ce ban da mu? Ba mu samu cikakken bayani ba. To ko duk mutumin da ya kawo bayani, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, a wata riwaya fatathabbatu. To ba mu san asalin labarinsa ba. Abu na uku akan wannan, Bahaushe yana cewa wai mai uwa a bakin murhu ba zai ci tuwansa ba miya ba. Ni a matsayina na mabiyin Sheikh Abdullahi Bala Lau.
Gaskiya ne.
Sheikh Abdullahi Bala Lau shine wanda ya ɗauki ragamar sanar da wannan taro da za a yi. Duk da ba shi kaɗai ba ne, akwai shugabannin ɗariƙa, shugabannin ƙungiyoyi daban-daban, amma shi Sheikh Abdullahi Bala Lau jigo ne cikin wannan taron.
Daban-daban haka. Gaskiya ne.
Idan ba a kira ni ba, aka kira Sheikh Abdullahi Bala Lau a matsayinsa na babana, aka kira Sheikh Abdullahi Bala Lau a matsayinsa na malamina, aka kira Sheikh Abdullahi Bala Lau a matsayinsa na jagora na, ba buƙatar sai an kira shi sai an kira ni, ba buƙatar haka. Duk abin da ya je, ai ba buƙatar ne sai na je. In yana buƙatar in zo, zai ce wane Ibrahim, zo, ina buƙatar ka. In bai buƙata na, to zai sa ni wani aikin da ba wannan ba, tun da ayyukan da yawa. So wannan kaga gaba ce tunda an gayyaci malam. So don haka tunda aka gayyaci malam, ai an gayyace ni. Tunda aka gayyaci malamin mu, ai an gayyace ni. Kuma ba mamaki ba za a yi taron da ni ba, amma ya ga na dace a sani cikin masu share fili, a ba mu tsintsiya.
Shi ma wannan zaka
In aka ban tsintsiya in share fili, ai an taimake ni. Za a yi taron Qur'ani a ce ka share fili, malam, ai amma alfarma. Ko a ce
Amma abinda masu kallon mu za su so ji, shin an gayyace ka ɗin kawo yanzu koko dai?
To ai gayyata ce da ba a yi ba officially, ban ga ana gayyatan mutane individually, wato ala mustawal afrad, ɗaiɗaikun su ba.
Oho.
Amma misali a matsayina na jigo cikin Izala, ba wai an gayyace ni ba, ni ma ke gayyato mutane.
To, na
Yanzu haka ni ke ba da sunayen alarammomi, domin sakataren alarammomi yana ƙarƙashin mu ne. Mu ne majalisar malamai a ƙungiyar. So da haka ni kuma ni ne mataimakin sakataren malamai na ƙungiyar. Kuma ni ne sakataren working committee a ƙungiyar a nan Abuja.
Na gane.
So don haka nan duk abin da ake buƙata na alarammomi, shi sakataren alarammomi ni ya tuntuɓa.
Gaskiya ne.
Ni kuma na ba da sunaye, muka ba da umarni ƙananan hukumomi gaba ɗaya.
A aiko muku da
Daga ciki hada ƙaramar hukumar Buhari, wanda nake shugaban malamai a Buhari a ƙarƙashin Izala. So wannan ya sanya duka sunayen da aka ba da, har yanzu ma muna ƙara ba da sunayen, ai ba ma gama bayarwa ba. So kaga mai shigo da wani a ce banda shi,
Kuma shi banda shi, abin ya saba wa hankali.
Amma abin da nake so mutane su kwantar da hankalinsu, don akwai masoya da ba su ji daɗi ba, suna ganin kamar ba kyauta ba. Damuwa ita ce ni aikin da aka sa ni, raba abinci, raba ruwa, share fili, duk abin da ya dace da ni Dan agaji ne ni, almajiri ne ni ƙarƙashin malamai, duk abin da suka sani shi zan yi.
za ka yi. Kana mara.
Kuma ina tare da abin da za a yi a iya fahimta ta 100%. Ba zan yi wani tsokaci na akwai kurakurai ba, sai in an yi na gani, nan ne zan iya gano cewa to in akwai kure wuri kaza da wuri kaza. Kuma shi ma ba sai na fito midiya ba, zan samu shugabanni har gida in ce musu to abu kaza da abu kaza kuskure ne.
Na kafin mu tafi hutun rabin lokaci, an ce an ware maƙudan kuɗi don a raba wa wato mahalarta wannan taro. Kamar ka samu bayanin cewa ga adadin biliyan kaza da aka ware wa taron?
A cikin littafin Qurtubi, tafsirin Qurtubi, a ƙarƙashin suratul Fatiha, ya bijiro wani hadisi cewa wanda ya fi kowa cancanta a bashi kuɗi masu tsoka shine wanda yake karantar da Qur'ani ko yake hidima Alƙur'ani. Don haka ni bana, wato wallahi a cikin raina Allah ya sa mun son malamai, iyayenmu malaman tsangaya.
Allah sarki.
Don haka ni yanzu duk abin da zaka ɗebo ka ba malaman tsangaya, gani nake ba biya su ba.
Ba a ma biya su.
Wallahi ba a biya su ba. Sun dace a yi musu abin da ya fi haka, wanda ya ba da rayuwarsa akan hidima Alƙur'ani. Wannan na farko kenan. Don haka in ma za a ba da kuɗin, ina maraba. Ya Bahaushe ya ce dan wasu ma ya rawa, bare dan makiɗa.
balle
Amma a wata gaba cewa An ware biliyoyin kuɗi. Allah ta'ala ya ce wala taqafu ma laysa laka bihi ilmun. Kar ka kutsa, kar ka shiga cikin abin da baka da ilimi a kai. Saboda inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Idan yanzu na zo na ce an ware maƙudan kuɗi don wannan taro, sai na faɗi haka, to za a tambaye ni
a ranar tashin alƙiyama.
Ranar tashin alƙiyama, a ina na ga an ware? Waye ware? Nawa aka ware? Ya aka yi aka ware? Kuɗin siyasa ne? A'a, ba na siyasa ba ne. Kai, in ma ka ban dama sai in baka wani abin nan daga
Eh, bismillah.
Wai waye ce malami kada ya siyasa?
To.
Su malamai wato ba za su yi siyasa ba?
Ai malam, kai ma ɗan siyasa ne.
A shine nake tambaya. Ah, me zai hana ni in yi siyasa? Ba ka da dalili. Mu, babanmu, kakanmu, ƙuri'a an tabbatar da shugabanci mai kyau, sai a zo a yi sallah.
Gaskiya.
Haka ya faɗa. Kuma muna tare da shi a wannan fahimtar.
Har yanzu.
A ƙwarai kuwa. Ai ya san me ya faɗa. In shugabanci ya ƙwace muku kuka shiga uku, za ku gane abin da ake nufi.
To amma me abin da yake da wahalar ganewa ga al'ummarmu akan kawai a ce malamai, sai ka ji an ce siyasa daban, addini daban?
To idan ana magana a musulunci, wallahi malam, ina yawan yin wannan bayanin a cikin lakcoci da muhadarori daban-daban. Siyasa kala biyu ce. Akwai siyasar demokaradiyya, akwai siyasa ta addini. Ita demokaradiyya kwanan nan suka fara ta. 'Yan duniya duka, je ka duba tarihin demokaradiyya da irin su dictatorship da sauransu, duka kwana nawa aka fara su. Amma ita siyasar musulunci an fara ta ne tun daga ran da aka aiko Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma Annabi ne ya ce kanat banu Isra'ila tasusuhum anbiya'uhum. Su banu Isra'ila annabawansu ne ke jagorantar su. Malaman musulunci sun yi rubuce-rubuce akan siyasa. Irin su a turuqul hukumiyya fi siyasati shar'iyya na Ibn al-Qayyim. Irin su a siyasatu shar'iyya fi islahin ra'i war ra'iyya na malamin sa Ibn Taymiyyah. Akwai ma rubuce-rubucen akan siyasa na wasu malaman da ba ake ganin ba ahlus sunna ba ne, irin su a siyasatu wal imama da ire-iren, kaga dai sun dai rubuce-rubuce akan siyasa. Idan mutum ya zo yana magana kan siyasa, nakan tambaye shi, wace siyasar kake magana? Siyasar musulunci ko siyasar demokradiyya? Alhamdulillahi kuma hamdallah fakharan, mun karanci siyasar musuluncin nan ɗan gwargwado. Haka kuma mun karanci demokradiyyar nan ɗan gwargwado. Kuma Allah ya sa ko da wani ido muna kallo, muna ganin me ake yi.
To amma babu laifi malami ya tsaya takara a cikin wannan dimokuraɗiyyar da muke ciki a yanzu da ake ganin dauɗarta?
Idan aka kalle ta ta mahangan musulunci, ba wai malami ba, gaba ɗaya baya halarta musulmi su yi ta. Saboda ma'auninta shirka ne da kafirci. In ka karanta littafai da dama, za su tabbatar maka ma'auninta shirka ne da kafirci. Yi wa Allah kishiya ne, musamman a majalisa, Allah ya doka, wani ya doka, wannan kafirci ne mutlakan. Idan muna kallon abin ta mahangan musulunci, haka zai bayu. Don haka zai zama shirka ne, wato tsarin ma leadership, abinda kuke tsarin leadership. Akwai bambanci tsakanin leadership a dictatorship, wato tsarin kama karya. Akwai kuma leadership a democracy, na tsarin mulkin mutane.
na jagoranci,
Akwai kuma tsarin leadership, jagoranci a musulunci. To shi musulunci yana nan in between, tsakanin shi dai ba democracy ba ne, sannan kuma ba dictatorship ba ne. Dictatorship ya saba musulunci. Kai ta abin da ka ga dama ba shawara, musulunci bai yadda ba. Ko kuma a'a, ka saki abu sakakakaka babu kan gado, musulunci bai yadda ba. Sai musulunci ya tsaya a tsakiya. So ya kamata in mutum zai magana ya san akan me zai magana. Demokaradiyya in an ba da lalura, ya halatta Malam Umar Gombe shiga dan lalura. Ya halatta ka shiga demokaradiyya a fatawan malamai dan lalura. To Ibrahim ma ya halatta ya shiga dan lalura.
Gaskiya.
Me ya raba ka da ni? Babu.
Duk dai a babin larura.
A babu in dai lalura, misali yanzu kana da lalura ba za ka yi azumi ba.
Eh, shi.
To ni kuma dan ina malinta sai ni lalura ni ba zan, ni kuma sai na yi dole.
Sai zama ba Gaskiya, gaskiya.
Kaga babu adalci. Kenan in lalura za ka iya shiga demokradiyya, ni ma zan iya shiga a lalurance. In za ka tsaya takara a lalurance, ni ma zan tsaya takara a lalurance. Wannan muna magana ne in an karɓi fatawan malamai na halarcin Shiga siyasar demokradiyya. In ya halatta ka jefa ƙuri'a, to ya halatta ka tsaya takara, ya halatta ka ba da shawara, ya halatta ka yi kamfen, domin abin da ya halatta jefa ƙuri'a shi ya halarta takara, shi ya halarta ba da shawara, shi ya halarta duk wata gwagwarmaya. Ai abu ɗaya ne.
Gaskiya ne.
So in ya halatta kenan mun ɗauki wannan fatawa. In muka ɗauki fatawa wanda suka ce haramun ne, bai halatta ba ka shiga ba, ko ka jefa ƙuri'a ko ka tsoma baki a ciki.
To, Malam, za mu je hutun rabin lokaci, mu baka dama ka ɗan sha iska.
duk bai halatta ba.
Idan muka dawo shirin zai ɗora. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan, kuma inda muke duba Quranic Convention ko kuma Quranic Conference, wato addini haɗin kai ko siyasa, inda babban malami Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna yake warware mana zare da abawa a iya fahimtarsa akan a wannan taro. Za mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora. Kada ku yi nesa da akwatunan talabijin ɗinku, ga mu nan tafi, a dakace mu. Yawa, ka same shi yadda kake so? Ko hasken yayi maka kaɗan ne? Oh.
Ana magana da ke?
Yes, I can hear you.
Come on your mic. When you ready to come back, you let me know.
Yeah, come back now.
Okay, if you come back now.
Yes. Yawa. Yeah.
This one is the guest name. Because there are two guest names here.
And I told him now.
Please say what I should
Check Ibrahim Kaduna, check the one that has Kaduna. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne akan wannan babban taro na Quranic Conference ko kuma Quranic Convention, wato addini haɗin kai ko siyasa, inda muke tattaunawa da babban malami Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna a kan wannan maudu'i a wannan rana ta Laraba a kuma daidai wannan lokaci. To akramakallahu, barkanmu da dawowa.
Barka da.
To madalla, yanzu ina son mu karkata zuwa ga ɓangaren da shi ma yakan haddasa cece-kuce, musamman a game da malaman da suka ba da gudunmawa wajen da'awa da ci gaban addini. Idan suka rasu sai a riƙa samun matsaloli nan da can, abubuwan da suka shafi iyalansu. Ina magana farko akan wannan iyalan marigayi Sheikh Albani Zaria da aka ga sun karaɗa shafukan sada zumunta, matarsa da 'ya'yansa da ɗalibansa, ana ta rigima, ana ta faɗi in faɗa. Kamar malam, in ka bibiyi wannan takaddama, me ka fahimta a ciki kafin mu kalli kuma waɗansu darussan a baya kafin mutuwar Sheikh Albani ɗin an samu ire-iren haka?
To, alhamdulillah, dangane da abin da muke ji na dangane da iyalan babban malaminmu Fadilatu Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria, Allah ta'ala ya ji kansa da rahama.
Allahumma amin.
Muna roƙon Allah ya albarka ga zuri'arsa da kuma hakan su akan daidai ya kuma tsare su daga dukkan fitina. Kamar yadda muka sani, shaiɗan ba rago ba ne.
To.
Shaiɗan yana aiki ba dare ba rana. Kuma shaiɗan baya zuwa wajen mutanen da ba na ƙwarai ba, domin wannan tawagarsa ce ai. Sai ya duba mutanen kirki, sai ya kawo wani ruɗani ko wani saɓani a tsakaninsu.
Haka ne.
Abin da nake kallon wannan lamari duka abu ne ɗan kaɗan. Illa dai babi na haka Allah ya ƙaddara ya hukunta, amma ba na tsammanin matsalar ta kai abin da ya kamata ma ya fito waje.
Gaskiya ne.
Domin da ka ji matsalar dukkan ɓangarorin na saurare su, sai na ɗauka matsala ce 'yar ƙanƙanuwa. Wanda da na ji mutum yana cece kuce ko yana sa baki a ciki, don baya halatta ga mutum ya sa baki abin da bai shafe shi ba irin wannan. Kwarai kuwa. Abu na biyu, waɗannan bayan Allah suna da iyaye.
Haka ne.
Shi Sheikh Albani marigayi, Allah ya ji kansa, yana da aminai da abokanai.
Gaskiya ne.
Abokanansa, tsarekunsa ta fuskar ilimi, kuma na san suna ƙoƙari akan iyalansa, suna ba da shawara na ciki da na waje.
Haka ne.
In na ce na ciki, ina nufin almajiransa da wanda suke aminansa da sauransu. In na ce na waje, waɗanda suke wato ba sa zama a garin da yake, amma suna tare da iyalan nasa ta fuskar inaya, kula da su.
Allah sarki.
Misali ka ɗauki, zan baka ne a babin misali, irin su Fadilatu Sheikh Alkasim Umar Hotoro. Sheikh Alkasim Hotoro wanda yake a Kano, iya sani na mutum ne da yake damuwa sosai da al'amarin iyalan Sheikh Albani.
Albani ta?
Sheikh Alkasim Hotoro yana da wannan ƙoƙari ba dare ba rana.
Allah sarki.
Wato da bibiyan yanayinsu da halin da suke ciki da wato bin su da addu'a da yi musu fatan alkhairi.
Allah sarki.
Wannan na shaida shi akan wannan. Duk sauran malaman sunna a iya sani na iyaye ne ga waɗannan iyalai na Albani, iyayensu ne. Don haka yadda ni na so da wannan matsalar ta taso, a ce iyalan gaba ɗayansu, in ma matsalar ta gagara a warware ta a gida, duk da bata gagara ba, shaiɗan ne kawai ya aiki. Yanzu ka ɗauki ɗaya daga cikin almajiran Albani, akwai irin su Sheikh Awwal Mai Shago, irin su Dr. Kabir Asgar da sauransu, da manyan ɗaliban Albani, da ba dare ba rana ga sunan sun zauna kujerar malam suna ainihin wato karantarwa a madadin malam. To duka wannan kaga iyaye ne ga iyalansa.
Gaskiya ne.
Idan sun zauna suna kula da iyalan malam har shekara 11, to dole a cikin wannan aiki da almajiransa suka yi a samu kurakurai. Ai mutane ne.
Mutane
Na buɗe wannan zama da kullukum khata'un.
Eh, gaskiya.
Waɗannan da na ambata ba su kaɗai, suna da yawa, na ambata su a babin misali ne. Ka ɗauki dattijon malami, mutumin kirki, bawan Allah mai ƙoƙarin addini, a Sheikh Dawudu Zahiri, ɗaya ne daga cikin fitattun ɗaliban Sheikh Albani. Sheikh Dawudu Zahiri da ire-irensu wanda suke muna matuƙar kyautata musu zato. Iyalan malam ba su tozarta a hannun waɗannan. Ba iyalan malam ba su tozarta a hannunsu. Wannan shine kyautata zatonmu da su. Iyalan malam ba za su tozarta a hannunsu ba. Sai dai abin da ya fi ƙarfinsu ko abin da ya zama babi na kuskure. To ana iya samun kuskuren ayi, ba abin mamaki ba ne.
Gaskiya ne.
Ana kuma iya samun abu ya fi ƙarfin mutum, wannan duk ba abin mamaki ba ne.
Haka ne.
Su kuma iyalan malam ɗin, idan ka kalli yanayin bayanansu, ka san hali ne na shigowar shaiɗan, amma duk abin bai kai inda ya kamata ya zama wannan cece kucen ba. Sai yasa jiya a wurin karatu na ba da shawara cewa ire-ire na da sauran jama'a mu ja bakinmu mu shiru akan al'amarin iyalin Sheikh Albani.
Da bai shafi
Abin da ya shafi iyalan Sheikh Albani. Ina kyauta zaton a halin da muke ciki tuni malamai sun shiga cikin magana. Ina ce malamai, ina nufin iyayenmu. Sun shiga cikin maganar kuma suna yin abin da ya dace. So don haka zo mu yi ta cece ku ce. Na saurari wasu hatta maluma maganganun su ba daɗi. Idan na goyi bayan bayanin matar shi Sheikh Albani marigayi, na goyi bayanta da waɗanda suke tare da ita, ai ban yi wa ɗaya ɓangaren adalci Idan na goyi bayan ɓangaren malaman wanda suke riƙe da makarantar, ai ban wa iyalin adalci ba.
ba. Haka ne. Gaskiya ne.
Idan mutum ya koka da wani koke, Ko ya zo da wani bayani, mai Allah ya ce a yi?
A bincika.
In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, a wata riwaya fatathabbatu. Yanzu ko dai in shiga mota in tafi Zaria don neman labari, don in binciko daga kowane ɓangare, ko in rufa wa kaina asiri, in ja baki na in yi shiru akan al'amarin da ke gudana tsakanin iyalan Sheikh Albani, in kyala malaman da suka isa suka cancanta su taka rawa.
Lallai ka zama ɗan jarida,
Na tabbatar suna nan suna yi.
To amma a gabar farko wasu suna ganin kuskuren 'yan jaridar da suka yi tattaunawar da iyalansa kuma ba su nemi bahasin daga wancan ɓangare ba sai suka yada.
To wannan na daga cikin sharruka na 'yan jarida. In karatu ya biyo kanku, dole da Allah ya sa za mu yi karatu da kai akan mahangar musulunci akan aikin jarida.
Yana da kyau. Yawa.
To da za mu yi wannan karatu da kai, insha Allah za a gane irin wannan.
To mu ajiye wannan darasin, insha Allah in Allah ya baka dama za mu tattauna.
Sai mu yi magana wani lokaci.
To sai mu je gaba ta gaba da wasu ke ganin cewa tun farko shi marigayi Sheikh Albani ya yi kuskure wajen ɗaukar kusan mafi yawan dukiyarsa ya ba da ita a kumusi, wanda kuma yana da masaniyar cewa kila iyalansa za su iya samun matsala ta rayuwa tunda ya bar 'ya'ya ana magana kusan 20 da wani abu. Kai ka fahimci haka a matsayin kuskure?
To gaskiya abin da Sheikh Albani ya aikata na yin waƙafi.
Waƙafi ne kai nake cewa Kumusi,
Waƙafi yayi. Waƙafin da yayi.
Haka ne.
To yayi daidai. Abin da yayi, yayi aiki da abin da yake karantarwa na sunnar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na yi wani karatu ba daɗewa akan waƙafi. Ƙila da mutum zai bibiyi wannan karatun zai ji kamar ma na haɗa baki da shi. Don haka abin da Sheikh Albani ya yi, Allah ya ji kansa, na yin waƙafin makarantar addini da ma gaba ɗaya wannan Darul Hadith, ya yi daidai. Bai saba wa Allah ba. Ba wai shi ba da yake malamin addini. Akwai Umar ɗan Abdul Aziz, khalifa na 10. Allah ya ji kansa da rahama.
Amin. Amin.
Lokacin da ƙarshen rayuwarsa, dan ya yi mulki ne shekara 2. Amma saboda adalcinsa aka nemi ma wanda za a ba zakka aka rasa. Da ka ce mutum a masallaci duk mai buƙatar zakka ya zo gidana ya karɓa, sai wani ya ce maka in ka samu mai so ni ma ya zo tawa na aji. An samu wadata, mulki kawai na shekara 2 ba tenuwa ɗaya ba. Ana faɗarsa a matsayin mai adalci, Umar dan Abdulaziz, Allah ta'ala ji kansa da rahama. Lokacin ƙarshen rayuwarsa, na kusa da shi suka ce, ya amiral mu'minina, afkarta afwaha banika, ka talauta 'ya'yanka, ka bar su ba komi tattare da su, gashi kuma rayuwa tana so ta zo ƙarshe. A wannan lokaci ana ba shi shawara ya ɗan wawwabci wani abu ya tara masu. Sai ya ce a tara mai 'ya'yan, aƙalla maza sun fi guda 16. Bayanin yana cikin as-siyasatu shar'iyya fi islahin ra'i war ra'iya na Ibn Taymiyyah. Ya tara su ya ce, ya ku 'ya'yana, inna ma antum wato ahadu rajulaini ko ahad rajulaini, ku ɗin nan ɗayan biyu ne, kowa daga cikin ku ɗaya biyu ne. In ma salihun, ko dai ɗayan ku ya zama mutumin kirki. Idan kuka dage kuka zama mutanen kirki, arzikin ku bai hannuna, yana wajen Allah. Fallahu ya tawalla salihin. Allah shi zai jibbanci lamarin mutanen ƙwarai da taimakonsa da gudunmuwarsa da tallafinsa. Don haka nan zan bar ku da Allah. Don haka in ka zama na ƙwarai, to ka zama na Allah, to Allah zai ɗauki nauyinka.
Yana tare da kai, haka ne.
Ya ce wa in ma ghairu salih, ko ɗayan ku ya zama ba na ƙwarai ba. Ya ce fala atruku lahu ma yasta'inu bihi ala ma'siyatillah. So ba zan mutu in bar masa tarin kuɗin da zai taimaka masa wurin sabon Allah ba.
A'a.
Su wa'innan yaran da aka mutu aka bar su, sarkin musulmi ne babansu na duniya gaba ɗaya. Kuma lokacin muna super power. Da ya mutu ya bar su babu kuɗin da ya tara musu, sun yi arziki ko ba su yi ba? Ɗaya daga cikinsu sai da ya kai in za a yaƙi mutum ɗaya sai ya ba da gudunmuwar doki sama da doki 1000.
Sun yi ko?
Kako wanda ko yau kai ko da zomo 1000 ka ba da, ai ka kai wani ƙwaro.
Lalle Attajiri ne
Bare wanda zai ba da doki 1000 da za a yaƙi.
1000.
Kamar yanzu a ce ka ba da wata irin jip ta yaƙi guda 1000. Haka ba ƙaramin magana ba ne. Kenan kamar yadda uban ya faɗi, wannan shi ake kira quwwatul yaqin, ƙarfin yaƙini. Abin da ya samu Sheikh Albani irin wannan karatun ne. Ya za a yi wannan karatun kuma ya yi saɓanin shi? Don haka abin da Sheikh Albani ya yi, ya yi daidai. Iyalan Sheikh Albani ba su hannun Sheikh Albani. Shi ma Sheikh Albani ai ba gadan dukiya daga mahaifinsa ba, nema yayi.
Dukiya ne ba, Gaskiya ne.
Kuma na ji a karatu ya faɗa haka cewa Baya da niyyar bari wa iyalansa ko kobo, har ma yake cewa idan ina da niyyar mutuwa in bar wa ‘'ya'yana wani abu na dukiya, Allah kar ka bani abin da nake so duniya da lahira, haka ya faɗa. Ya ce ban da wannan niyya.
Amma akwai hikima cikin wannan.
Ai ba laifi ba ne, ya danganta da yadda ka fahimci addini. Wannan abun ƙarfin yaƙinin ka zai sa ka yi shi. Shi kuma wancan ɗaya ɓangaren da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka bar ‘'ya'yanka da ɗan wani abu.
Hadisin Abu Sa'ad bin Abi
Sa'ad bin Abi Waqqas. To ya danganta da ƙarfin yaƙinin mutum. Kamar yanzu wancan na Umar dan Abdulaziz, kaga ai gashi ƙarfin yaƙini ne ya kai shi ga aikata haka.
Kuma ya tabbata Allah ya
Kuma Allah ya cika abin da yake. To shi Allah kamar da yake cewa ana inda zanni abdi bi, ina nan yadda bawa na ke zatona. Idan bawa na yana zaton zan wadata shi, zan kula da iyalansa. Don in ka zama mutumin kirki, kamar kissan can ta Annabi Musa wanda aka samu da Khidir, cewa wa ammal jidaru fakana li gulamaini yatimaini fil madinati wa kana abuhuma salihan. Babansu ne mutumin kirki, dalilinsa ne Allah ya rufe asirinsu, bai ba da dama an ga dukiyarsu ba bare a tozartar da su. Don haka ni abin da na yarda da shi shine iyalan Sheikh Albani ba za su taɓa tozarta ba.
To Allah ya
Iyalan Sheikh Albani da duk ma wanda ya zama na ƙwarai, nassin Qur'ani da sunnar manzon Allah ta tabbatar da duk mutumin da ya riƙe Allah bai tozarta. Amma a iya samun kurakurai cikin iyalan Albani, ai mutane ne. A iya samun kurakurai cikin almajiran Albani, ai mutane ne. Shi ma rayuwa Albanin a iya samun kurakurai.
Gaskiya ne.
Eh, a samu yayi kurakurai, abin da ya kamata yayi ba shi yayi ba. Sannan kila ba a yi zaton rayuwar ta ƙare cikin irin wannan faja'atan ba, sai kuma Allah ya kawo ƙarewar rayuwar faja'atan. Don haka Abin da nake cewa a wannan gaba daga ƙarshe shine, a yanzu wani dalili ne da ya ɗan bayyana kila a sake waiwaya al'amarin iyalan Sheikh Albani.
Allah ya ji kansa. Eh to.
To Allah yana da hanyoyin da wani abu za ga ya faru, kamar wannan abun ya cutatar da mu, tunda ya zama mana cece kuce, maganganu. To amma rubba darra nafi'a, da yawa abin da ya zo da cutatarwa kuma bayan shi sai ya zama alkhairi.
To Allah ya sa.
Eh, to wannan shine fatan mu.
To Allah ya tabbatar. To sai kuma mu kalli abin gaba ɗaya. Wasu suna ganin cewa ƙungiyar Izala ta fi fuskantar irin wannan matsala duk sadda wani babban malami da ya daɗe yana jihadi da da'awa idan ya mutu sai a riƙa samun matsala. An samu irin waɗannan matsaloli bayan mutuwar Sheikh Abubakar Giro Argungu. Akwai ma waɗansu can baya su Sheikh Hudu Cikaji da makamantansu da yawa waɗanda ba sai mun ambata sunansu ba. Akwai wata hanya ce da za ka yi isar da wani saƙo ko nasiha, ko dai mutane ne ke muna na zato, ko dai shaiɗan ɗin ne yake shigowa a koyaushe cikin al'amura, ko akwai hanyar da za a bi a magance?
To alhamdulillahi, babu shakka akwai masu zargin wannan ƙungiya tamu ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, ko kace jagororin ƙungiyar Izala, akan halin ko in kula da iyalan malaman da suka koma ga Allah. Ni ba na kallon abin ta wannan hanya. Idan ma an samu halin ko in kula ko sakaci daga jagororin wannan ƙungiya, ina ƙara maimaita, ai mutane ne. Kuma addini ai nasiha ne. Addinu an nasiha qulna liman lillahi wa lirasulihi wa likitabi wa la'immatil muslimina wa ammatihim.
Kowa ya shiga ciki.
Dan haka kowa zai iya zuwa shugabanni ya ba da shawara. Misali yanzu ina zuwa wajen shugaba Sheikh Balalau, zai ban awa 1, awa 2 ya saurare ni in ba da shawarwari. Su ba buƙatar yanzu in ta taratsi matuƙar ana sauraren mu. Mu daina kallon shugabannin ƙungiya kaɗai. Yanzu misali Malam Umar Gombe, ai ka sani. Yau ba ni da rayuwa, kana jiran ƙungiyar Izala dan ina dan Izala kaɗai ta ɗau nauyin iyalina, kai ba aikin ka ba ne? Kai ma ina sa ran zaka kula da iyalina. In sun yi ba daidai ba zaka yi musu faɗa. In kana da abin da zaka taimake su, ina kallon ka a matsayin amini, zaka yi min haka.
Gaskiya ne.
So idan muka ɗauki abin haka, wajibin kowa ne, ya fi mu ɗorawa shugaba Balalau ko Sheikh Kabiru Gombe ko wasu laifi su kaɗai. Wannan gaba ta farko kenan. Yana da kyau mutane su gane wannan. Ƙungiyar Izala a yanzu dai a Najeriya babu wata ƙungiya da ta kai ta ɗaukan nauyin marayu. Kowa ya san wannan, muna ga irin hoɓɓasa da suke lokacin azumi. Sheikh Balalau ya aurar da marayu ba a san adadi ba, da kuɗinsa da aljihunsa, wani lokaci da kuɗin ƙungiyar. Ya yi wannan kuma yana kan yi. Wasu da yawa suka rasu, Sheikh Balalau ke ɗaukan nauyin iyalan ma.
Marayun da ke wuyansa shi Sheikh Abdullahi Bala Lau suna da yawa. Sheikh Kabiru Gombe yanzu aka gidansa, na je satin nan a Kano, gidan nasa marayu ne a ciki. So abin da muke cewa shine, idan an samu kurakurai daga shugabanni na gazawa ko rauni akan ɗaukan nauyin 'ya'yan malamai waɗanda Allah ya karɓi rayuwarsu, to muna maraba da irin waɗannan shawarwari zuwa ga su shugabannin saboda a gyara wannan matsala. Ya ai mutane ne.
Su ma mutane ne.
Idan sun yi ba daidai ba, sai a yi kira a gyara. Amma da kai magana shawara, zan so in ba da shawara ta gaba ɗaya. Yana da kyau muna da foundation foundation, ƙungiyoyi, wasu akan marayu, wasu akan karatun yara, wasu akan mata zawarawa, wasu akan duk. A ce ana da ƙungiyoyi, wasu su ce yau mun kafa ƙungiya mai ɗaukan nauyin 'ya'yan malamai da suka rasu. Ba za a iya wannan Ba dole sai ƙungiyar da ke ɗaukan nauyin 'ya'yan malamai da suka rasu.
Ba sai an jingina ta da addini.
Kamar yadda wani ƙungiyar shi ta ɗaukan nauyin marayu gaba ɗaya, wani kuma ya keɓance iya 'ya'yan malamai da suka rasu, sai zama a kansu kawai za a rakaza. Wani in yana so ya taimaki 'ya'yan malaman da suka rasu, sai ya je ya samu wannan foundation ɗin, sai ya taimaki 'ya'yan malaman ta hanyar wannan foundation, ko kuma ya je ga malaman kai tsaye. An lura? So wannan shine. Amma duk da haka muna ba ita ƙungiyar tamu ta Izala, muna ƙara ba shugabannin shawara cewa a sake yin wani tsari na musamman akan 'ya'yan malamai masu wa'azi da alarammomi masu jan baki da ma 'yan agaji da waɗanda suka hidimta wa addini, a ba 'ya'yansu wata kulawa ta musamman. Wannan zai ƙarfafi wasu su yi haka. Kamar yadda muke ba gwamnati shawara kullum ta kula da iyalan sojoji da aka kashe a yaƙi, da 'yan sanda da suka rasa ransu a yaƙi, da waɗanda suka rasu wurin hidimtawa ƙasa, to su kula da wannan, zai ba na baya ƙwarin gwiwa su yi aiki. To haka malaman addini da suke wa'azi, suna karantarwa, suna ainihin faɗi tashi akan wannan addini, a tattaro 'ya'yansu da iyalansu, a ga nawa suke buƙata, menene rayuwar suke buƙata, a ɗauke masu wannan nauyi, saboda ya zamanto wato mun zama 'yan uwan juna masu ainihin ta'awun a ƙarƙashin wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Sai mu zo a ƙarƙashin
Na'am, to a ƙarshe wani kira za ka yi ga ko fata za ka yi ga wannan babban taro da ake shirin yin sa a nan birnin tarayya Abuja na shi wannan Quranic Conference da?
To, kafin in yi fata, ina kira ga dukkan jihohi, ɓangarori da aka gayyata, malamanmu na allo, alarammomi, gwanaye, kiran da aka yi maku, ina kira gare ku, ku amsa kiran ku zo. Idan kun ga kuskure da abin da kuke da mulahaza, to don Allah kar ku ɓoye, ku yi magana. Da mu da ku ɗaya ne, ba wani abin da ya bambanta mu ta fuskar wannan Alƙur'ani. Ku zo taron, ku yi iyayen ku wajen ganin kun ba da shawara. Abu na biyu shine ina kira ga duk waɗanda suke ganin taron nan da za a yi su ba irin ƙungiyar su aka gayyata ba ko bai shafe su ba, to don Allah su yi haƙuri, su kame bakinsu, musamman masu shekaru da siffan malinta, kar su riƙa cin mutuncin da zai haifar da cece kuce, musamman na ƙoƙarin juyar da hankalin mabiya. A waye gari kullum musulmi ba mu da aiki sai fitowa muna tozarta juna, muna cin mutuncin juna ta abin da bai dace ba. Ina fatan za su yi ƙoƙari a ji tsoron Allah, kowa ya ainihin kame bakinsa. In kana ciki kana ciki, in baka ciki ka yi haƙuri ka kame bakinka. Sai kira da fatan alkhairi da zan yi daga ƙarshe, ina roƙon Allah ya sa wannan taro a yi shi lafiya a ƙare lafiya.
Amin.
Allah muke roƙo ya sa a yi wannan taro da za a yi cikin nasara.
Amin.
Kuma Allah ya sa wannan taron ya zama dalilin haɗin kai tsakanin al'ummar musulmi a wannan ƙasa tamu Najeriya har ma maƙwabtan ƙasa. Abinda za a yi na kurakurai tun kafin a yi shi, muna roƙon Allah ya tsare mu daga waɗannan kurakuran. Abin da yake na daidai, Allah ya tabbatar mana da shi. Kuma waɗanda suke ɗaukan nauyin abin da za a yi gaba ɗaya da dukiyarsu da lokacinsu da iliminsu, Allah muke roƙo ya taimake su ya kuma saka musu da alkhairi.
To Allahumma.
Mu kuma muna roƙon Allah ta'ala ya wanke zuciyarmu, ya ba mu ikon wato bibiya abin da za a yi da kyakkyawar zuciya.
To Allahumma amin.
Malam, muna matuƙar godiya ƙwarai da gaske da wannan lokaci da ka bamu a cikin wannan shiri, da fatan Allah ya maida ka gida lafiya.
Barakallahu fikum. Amin wa iyyakum.
To masu kallon mu duka duka a nan za mu dasa aya a cikin shirin saboda yadda lokaci ya mana karanci, ko in ce lokacin da aka ɗebar wa shirin ya kawo jiki. To a madadin malam wato da ya ba da gudumawa a cikin wannan, kuma ya faɗakar da mu, ya ja hankali, kuma ya warware watakila waɗansu matsalolin da ba a fahimta ba a game da Alkur'ani da kuma taron da ake shirin yi, da kuma nasihar da aka yi musamman ga malamai ko kuma iyalansu marayu. To a madadin shi malam ɗin Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna da kuma hukumar gudanarwa ta nan Kaftan TV, musamman manyan jami'anmu Obet wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Favour ta sada ni da ku. To a madadin su duka, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu haɗu a mako na gobe don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'assalam.
Jazakumullahu khairan.